Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allahnsa, kashi na 40. Hajiya, me zai haɗa ta da wani namijin ko da ban gansu tana wani abin da bai dace ba? Amma dai na ganta da wani ta je wajensa. Na ga irin kuɗin da yake tura mata. Hajiya, wallahi ba shara aka yi wa Nimra ba. Amana ta take ci da ban san tsawon lokacin da ta ɗauka tana cin amana ta ba. Ka daure ka saurare ta, Jamil, ka zurfafa bincike. Dan na yi magana da Nana jiya, duk ta kwashe komai ta faɗa min. Da alama ƙawar Nimra ce ta haɗa mata wannan togo. Ban ji a jikina Nimra za ta iya cin amanar ka ba. Na san dai tana da rawar kai. Amma ka daure ka yi bincike, ka saurare ta. Ka ji me haɗinta da saurayin da ka ganta da shi ɗin. Ban ce ina son na ma dole ba. Amma tun da har mahaifiyar Nana da Nana suka rantse akan sharrin ƙawarta Nimra ne. Ƙila zargin da kake wa Nimra ɗin ba gaskiya ba ne ba. Ka yi bincike a natsa, Jamil. Godiya kawai yi wa Hajiya Rabi'a dan bai san jan maganar da shi ya riga da ya san ba shara a ciki. Ko a iya chatin ɗin da ya gani, ai Nimra sun amanarsa take yi. Kawai ƙila Nana tana so ta biyo ta wannan hanyar ne don ta wanke laifinta. Shirye-shiryensa kawai yake yi na fita ƙasar waje. Don ba wani bincike da zai tsaya yi bayan ya san ba shara aka yi wa Nimra ba. Wuraren ƙarfe 3 ya ga Amal na ta kiransa a waya. Bai ko ɗauka ba sai da ya ga ta turo masa text da magiya akan ya duba WhatsApp ɗinsa, ta ajiye masa saƙo. Kafin ya buɗe datan ya hau WhatsApp don ya duba wani saƙo ta ajiye masa. Amal. Hawaye kawai take tana kallon Nimra da hannunta na dama kenan naɗe da bandeji saboda yankan da ta yi wa kanta a garin kokowa da Ahmad. Da ya riƙe wukar da ta cizgo daga kafaɗar Hindu. Ta dage akan sai ta caka wa Hindu a ciki. Dan lokaci musu kawai tai tana rantsuwa sai ta kashe Hindu. A garin ta karɓa da ƙarfi ta yanke kanta, ita ma jini ya ɓalle mata. Still bata fasa kokowa ya bata wukar ba. Duk da uban jinin da ke zuba a hannunta. Fuske wukar da Ahmad ya yi saka ta sakin wawan ihu ta zube a ƙasa. A haka suka kwaso su biyun suka kawo su asibiti. Allah ya rufe asiri, Hindun dogon suma ta yi, ta kuma zubar da jini da yawa, inda aka yi ƙara mata jini. Daga Ahmad har Amal hankalinsu a bala'in tashe yake. Ita ma Nimra sai gado aka bata. Akan dole Amal ta kira Anta Adama ta faɗa mata halin da ake ciki. Hankali a tashi ta ƙara so ta ringa zabga salati da ta faɗa mata abin da ya faru. Sai gode wa Allah take da Hindu bata mutu ba, da yanzu Nimra ta yi kisan kai. Ta dawo daga ɗakin da aka kwantar da Hindu kenan don ta duba halin da take ciki. Inda tana dawowa ta ga Nimra ta farka, tana rusa kuka. Anta Adama kuma na riƙe ta da ɗaya hannun nata. Tana taɓa kuka haka, kar ta jawo kanta wani matsala. Kukan da Nimra ke yi da maganganun da take yi ya saka ita ma hawaye ya fara zubo mata. A daidai lokacin da Ahmad ya shigo ɗakin kamar wanda aka kwarara wa ruwan zafi da wani ɗan takarda a hannunsa. San bata damu da yadda ta gan shi ba. Ta ciro wayarta ta hau yi wa Nimra bidiyo da ke ta magana cikin ihun kuka.
Hindu ta cutar da ni, ta cutar da ni, Anta Adama. Wallahi gwara a ce kashe ta ne da abin da ta yi min. Anta Adama, da zuciya ɗaya nake zaune da ita. Duk wani abu da ya shafe ni haka nake faɗa mata. Yadda nake buɗe mata cikina, wallahi ko ban taɓa faɗa muku komai a kaina ba. Na ɗauki yadda na bata, na ɗauka yadda na ɗauke ta haka ta ɗauke ni, ashe Hindu cuta ta take yi. Ashe Hindu burinta daga ta kashe min aure. Bayan zuga da take yi akan na ƙaurace wa mijina kai ya tsufar da ni. Iya haka bai ishe ta ba, sai da ta san yadda ta shiga ta fita. Ta haɗa auren mijina da Nana. Bayan ni nan dagewa ne wajen raba Nana da mijinta. Ta ringa zagayawa ta bayan idona tana zuga iyayen Nana akan su aura wa Nana mijina. Iya nan bai ishe ta ba, ta haɗa kai da Nana. Duk wani abu da nake ciki sai ta kwashe ta faɗa wa Nana. Wai har da bawa Nana shawarwarin yadda za ta raba ni da mijina. Anta Adama, iya nan bai ishe Hindu ba. Ban san me na mata ba. Ta haɗa kai da wani Anas ya shigo jikina. Har sai da ya sa Jamilu ya sake ni. Mene wa Hindu haka da na cancanci haka daga wajenta? Anta Adama, wallahi wallahi ban taɓa cin amanar Jamilu ba. Babban baƙin ciki na zargin da Jamilu yake min da na ci amanarsa. Na tsani kaina wallahi, shi ya saka na so abin da na kashe ta, ni ma a kashe ni.
Nimra, kin fi Hindu laifi. Domin da kina da hankali ba ta yadda zaki zauna wai ƙawa ta ringa juya ki tana faɗa miki abin da zaki aikata. Wai har ƙawa ce za ta ce ki ringa gudun shimfiɗan mijinki saboda kada ya tsufar da ke? Da mijinki da ƙawar taki wa ya kamata ki ji maganarsa? Ki yi wa biyayya. Wallahi duk abin da ya faru ke kika jawo kanki. Ai ga Ahmad nan a tsaye da take cika miki baki akan ta isa da shi bai isa mata kishiya ba. Duk tana ta zabga miki ƙarya. Wa ya gaya miki kowace ƙawa ke son ci gaban ƙawarta? Ai daga lokacin da kika fara nuna mata zaman lafiya yake da mijinki, ai mijinki na son ki. Kika fara faɗa wa ƙawa kina cikin ni'ima a gidan miji. Ai daga nan hasada zai shigo ciki. Ba ta yadda ita ƙila ba daɗi take ji a gidan miji ba, ke da yake ƙawarta kina jin daɗi. Ki yi tunanin ba za ta ji kishi da baƙin ciki ba. Ke kika buɗe mata ƙofar da ta miki duk abin da ta yi miki. Ita tana ƙoƙarin ganin ta yi wa mijinta biyayya don ta shiga aljanna, ko da duka take sha, ke kuma da yake wawiya ce ta ringa zuga kina laftawa kanki zunubi. Sannan dan ta kai ki ta baro ki zo kina neman kisan kai? Wannan yanzu sai ya zame miki izina da darasi. Jamil kuma insha Allah idan har kina da rabon komawa gidansa, da kansa zai gane sharri da makirci ta haɗa miki. Allah kaɗai ne zai iya miki shaida akan baki ci amanarsa ba.
Shi kuma tsinannen da ta haɗa baki da shi suka kashe miki auren. Da izinin Allah ba zai gama da duniya lafiya ba. Daga haka Anta Adama ta miƙe, saboda ita ma hawayen take, ta shige ban ɗakin. Amal da ita ma sheka kuka take kamar yadda Nimra ke kuka. Ta tura wa Jamilu bidiyon magana duk da Nimra ta yi da Anta Adama. Don har ga Allah mugun tausayin Nimra take ji. Ko da dai Jamilu ba zai mai da ita ba, za ta so a ce ta wanke ta a wajen Jamil. Ahmad ko jiki a sanye ya fice daga ɗakin ya koma ɗakin da Hindu take. Ya zauna a gefen gadon tare da ƙurawa Hindu ido. Daga faɗar take nan naɗe da bandeji. Har ya rasa ma tunanin da ya kamata ya yi. Ya rasa ma wani mataki zai iya ɗauka akan Hindu. Ashe ba banza ya tsane ta ba. Ashe haka zuciyarta take cike da sharri. Ba wai ɗin Nimra ya Amal ba ce, kawai dai zaluncin da ta yi wa Nimra ya yi yawa. Kusan awa ɗaya yana zaune a gefen gadon yana wasa da takardar da likita ya bashi. Da ya ɗan girgiza shi da takardar ya saka shi ya ƙara mamakin Hindu. Shock ɗin da ya shiga ya saka ko magana ya kasa yi wa Amal, balle ya ɗan rarrashe ta saboda kukan da take. Motsin da ya ga Hindun ta yi da buɗe idon da ta yi a hankali ya saka shi ƙura mata ido yana kallonta. Inda sai da Hindu ta ɗan gama kalle-kallonta, azabar ciwon da ta ji hannunta da ta ji kamar an ɗora mata bulo, ya saka ta sakin ɗan ƙaramin ƙara. Ahmad ko ya gyara zamansa, ya daure wajen sakar mata murmushi yana sannu. Hindu da ta tuna Nimra ce ta caka mata wuƙa a kafaɗa, ta ce, "Ahmad, ina Nimra take?" An zo an tafi da ita station. Ahmad ya ce tare da gyara wayar hannunsa. Dan so yake rikodin ɗin komai. Hindu ta ɗan saki ajiyar zuciya tana ɗan jin daɗi a zuciyarta. Tana ƙoƙarin jefa masa tambayar waye ya kai ta station ɗin. Ahmad ya ce, "Hindu, za ki iya tuna rabon da na kwanta da ke?" Hindu kai ta kiɗa masa, don ba inda za ta iya mantawa. Don daga lokacin da ya fara neman auren Nana da ya gano ta je gidansu, ya ƙaurace mata. Don daga lokacin da ya fara neman auren Nana da ya gano ta je gidansu ya ƙaurace mata, bai ƙara neman ta ba. Idan har ta manta ba wajen wata 3 da sati 3 kenan. Sai ta tunanin ƙila ya fi yadda yake son nema. Kusan wata 4 kenan babu sati ɗaya rabon da ka bani haƙƙina. Ahmad kiɗa kansa ya buɗe takardar hannunsa da hannu ɗaya na. Idan wata 4 kenan rabon da na taɓa ki, ya aka kika samu ciki sati 5? Cikin waye a jikinki, Hindu? Hindu ido ta waro cikin wani irin azabar faɗuwar gaba da ya saka ta ji kafaɗar ta ƙara nauyi. Ta zuba wa Ahmad ido tana jin kamar ƙirjin da ya fita, don Muktar ne kawai ya faɗo mata. Cikin waye a jikinki, Hindu? Kin yi shiru. Ko da yake na san ba za ki iya magana ba, saboda cikin kin san ba nawa ba ne ba. Ban san cewa ƙaurace mikin da ne ba zai saka ki iya kai wani buƙatar ki ba. Na fi ki laifi ta nan. Dan da a ce na baki haƙƙin ki da baki ci amana ta ba. Zan yafe miki ta nan. Ba zan bari kowa ya sani ba. Amma da sharaɗin zaki faɗa min gaskiyar duk tambayar da na miki. Hawaye da kawai take yi ta hau gida kai tana. Insha Allah zan faɗa ma gaskiya. Dan Allah ka yafe min, Ahmad. Zaucewa nake neman yi da ka ƙaurace min shi ya saka na aikata abin da na yi. Kar ki damu, Hindu. Na ce ba? Tsakaninki da Allah kice kika haɗa kai da wani dan kika ce yayar Amal aure? Idan har kika faɗa min gaskiya ni kuma na yi alƙawarin rufa miki asiri. Na karɓi cikin jikinki. Yayar Amal ta ci amanar mijinta da gaske ko kuma laifi ta mai kika yanke mata hukunci ta hanyar yi mata shari? Hindu hawaye ne ya hau zuba mata. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci tana kukan Ahmad bai katse ta ba. Dan duk maganar ma da yake da ita a hankali daurewa kawai yake. Hindu ku sai da ta yi kuka mai isarta ta fara magana tana. Ni ban san daɗin aure ba Ahmad, kai ma ka san irin zaman da nake da kai. Babu so, ba ka ƙaunata. Sai na haɗu da Nimra, ita kuma kullum mijinta cikin kiran da yake a waya, har kuma ta kai ga ta fara bani labarin yadda mijinta yake santa. A nan ne kuma na fara mata ƙarya da ni ma kana bala'in sona. Ina jin haushin da take neman nuna min mijinta ya fi na kowa. A haka na fara jin baƙin cikin irin rayuwar da take da mijinta, da ni ban san wani rayuwar soyayya da kai ba. Hasali har duka ke raba ni da kai. A haka ne kuma na fara mata ƙarya yadda kake so na. Sai abin ya zame mana kamar gasa. In dai za mu haɗu sai ta ce min ai mijinta ya mata kaza. Ni ma sai da mata ƙaryar mijina ya min kaza. Ina jin haushinta sosai dan sai nake ganin kamar ma gatse take min. Ta san halin da nake ciki da gangan take faɗa min rayuwa aurenta don ta ɓata min rai. A nan na ci ɗamara wajen ganin na haɗa ta faɗa da mijinta inda zai tsane ta. Sai nake bata gurguwar shawarar da na ga tana ɗauka take tana amfani da ita. Tana amfani da duk abin da na faɗa mata. Kullum cikin jin haushinta nake, inda aka na sha alwashin ma raba ta da mijin ma na huta da labaran da take bani. A haka na samu cikar burina, mijinta ya mata kishiya. Na koma na haɗa kaina da kishiyar tata, har kuma Allah ya haɗa mu da Anas da abokinsa, da tsautsayi da kaddara ya saka ya samu kaina. Wallahi su ɗaya ya same ni, sai kuma Anas ya nuna min yana santa, ita kuma ta ƙi, ta ce ba za ta iya cin amanar mijinta ba. Ni ma ai ba a san raina na ci amanar ka ba. Sai muka haɗa kai da Anas ya hau shiga jikinta da ƙarfi. Har sai ya kai ya kashe mata aure. Dan ni gani nake abin da kawai zan mata kenan na rama abin da ta min.
Tunda har ta bari kanwar da ta aure ka, da aurenta da kai ya saka ka juya min baya. Don Allah Ahmad ka yafe min, wallahi iya gaskiya kenan abin da ya faru. Murmushi Ahmad ya saki yana, "Me zai hana na yafe miki Hindu? Tunda na miki saki biyu. Me zai hana na yafe miki? Tunda kina ɗauke da cutar kanjamau. Dole ne yafe miki Hindu, ga takardar sakin kina, ga na ciki da cutar da yake ɗauke da shi. Ki kira 'yan gidanku su zo su ci gaba da jinyarki." Daga haka Ahmad ya miƙe yi waje. Hindu ta saki wani wawan ihu tana kiran sunan Ahmad. Ahmad ko yana fita ya koma ɗakin da Nimra take, ya kira Amal waje, ya kunna mata bidiyon da ya rikodin, yana ta bashi lambar Jamil ya tura masa. Amal cikin tsananin farin ciki jiki na rawa ta bashi lambar Jamil. Ahmad ya tura masa ta WhatsApp. Jamil. Ya maimaita kallon videos ɗin da Ahmad da Amal suka tura masa ya fara ƙirga. Faɗa shock ɗin da ya shiga da ya ji maganganun da Hindu ta yi, ɓata baki ne. Rasa ma wani tunani ya kamata ya yi akan Hindu da Nimra. Dan daga bayanin da ya ji tana yi wa Ahmad, ita ce duk ta juyo da Nimra kai, take zuba masa rashin mutunci kala-kala. Ashe ba banza Nimra ke ƙaurace masa ba, Hindu ce take juya ta san ranta. Shi ne mijin amma ita ce take ba wa Nimra umarni. Wanda a yanzu ne da ya ga bidiyon da bayanin da Hindu ta yi, ya fara tunanin da Nimra ta fara canza masa. Da shi kansa ya san banda yana son ta, da tuni ya rabu da ita. Bai ma san Hindun a fili ba, ya san yana jin sunanta a bakin Nimra wani zuba. Ya ɗauka Nimra tana da wayo da tunani, bai san ashe ba ta da hankali ba. Wai a ce Hindu ce za ta ringa faɗa mata yadda za ta tafiyar da rayuwar aurenta? Idan ba jahilci ba ma me yasa Nimra za ta na kwasar sirrin aurenta tana faɗa wa Hindu? A maganar ta ya gano sirrin Nimra da Hindu ta sani shi ya saka ta shiga jikin Nana. Faɗan mamakin da Nanan ta bashi shi kansa ɓata baki ne. San bai kawo ita ma wai za ta iya haɗa kai da Hindu tana kwasa komai na gidansa tana faɗa mata ba. Har ga Allah ya fi jin tsanan Nana a yanzu, don gani yake fuska biyu gare ta. A rayuwarsa ya tsana munafurci da fuska biyu. Duk bai kawo ma za ta iya aikata haka ba. Dan kallon Salaha yake mata, bai san ita ma za ta iya haɗa kai da Hindu wajen ganin wai ta samu kansa da ƙarfi ba. Kenan da kisan kai Hindu ta ce ta yi a kansa, za ta iya kisan kai kenan? Duk da bidiyon da ya kalla da ke nuni da sharrin Hindu ta ƙulla wa Nimra don ta kashe mata aure, bai ji zuciyarsa ta daina masa nauyi ba, don ko baccin kirki baya iya yi. Dan haukacewa ne kawai bai yi ba, da ya gano Nimra cin amanarsa take yi. Abubuwa da yawa haka suka ringa ɗarsuwa a ransa. Bidiyon da ya kalla ya saka shi tunanin buɗe message ɗin da Nimra ta tura masa, da bai buɗe ba ya blocking ɗinta. A hankali ya fara bin duk screenshot ɗin da ta tura masa daga farko yana karantawa, har zuwa ƙarshen yadda Anas ke roƙonta akan ta zo su haɗu kafin ya bar ƙasar. A chat ɗin nasu bai ga wata maganar banza ba, hasali ma a chat ɗin Nimra da farko rashin mutunci take masa. Shine da ya ga ba ai hannu bace, shine ya biyo mata ta bayan gida, ya ce su ringa mutunci shi yayin da ne kanwa ya ɗauke ta. Ya ga yadda take bashi labarin auren Nana da yi da yadda ba ta iya bacci. Daga yanayin maganar da Anas ke yi mata, ya gano wayo ya so yi mata don ta kashe aurenta. A hankali ya fara jin sanyi a zuciyarsa. Chatin ɗinsa da ya karanta ya fara rage masa nauyin da ya daɗe yana ji a ƙirjinsa. Don a ƙarshe rantsuwa ta masa da Alƙur'ani akan bata taɓa cin amanarsa ba. Ko da ba zai mai da ita ba yadda da ita ko hannunta wani bai taɓa riƙewa ba. Ko bata rantse ba ya san ba za ta iya aikata haka ba. Ko da ganinta da ya yi bai taɓa sawa a ransa wai za ta iya ba wani kanta ba. Kawai tsananin kishin da yake ya saka yake jin kamar ta ci amanarsa. Message ɗin ne ya buɗe don ya ga ita ma wani irin message ta ajiye masa. Inda ita ma haƙuri ta ringa bashi har tana faɗa masa duk abin da ta yi. Sannan take masa ne ya jawo ta biyo wa Hindu, kai ya ga laifinta. Hindu nuna mata ta yi, Nimra raba su za ta yi. Shi ya saka ta biye mata ita ma. Ya yi haƙuri ya yafe mata. Tsaki ya tare da girgiza kansa, don nan duk ta fice masa a rai. Da Allah ya kyauta kawai ya bi Ahmad da Amal. Don a wannan gaba bai san me zai ce masa ba. Don a jiyo ma zai bar ƙasar. Ciwon da yake ji a zuciyarsa ba zai yiwu ya warke a lokaci guda ba. Don kama a sare ka da wuƙa ne kuma a zo a baka magani a ce take za ka daina jin ciwo. A yanzu da ya san gaskiya abin da ya faru, ya ji kaso 50 a cikin damuwar da yake ciki ya ragu. Bai ji wai a take zai iya mai da Nimra ɗakin ta ba. Balle na da ya ji kamar ya ma gama zaman aure da ita. Ko da zai mai da Nimra, zai so ta kwana 2 a gida, ta shiga hankalinta. Zai kuma sa ido a kanta ko da baya ƙasar. A yanzu ba zai iya neman ta ba. Gila idan aka kwana 2 komai ya lafa a zuciyarsa, zai iya neman nata. Shi ma sai idan ta neme shi ita ma, idan har ita ma tana son nashi. Duk da dai bai sani ba ko ɓacin ran da ya shiga ya sa ya ji ita ma santa ya yi sanyi a cikin zuciyarsa. Da daddare kiran Amir ya shigo wayarsa, da ya gane shi ne ta message ɗin da ya turo masa. Ko da ya ɗaga saka gaisa, maganar Nimra ya hauyi masa, yana ba shi haƙuri akan ya maida Nimra ɗakinta. Sharrin Hindin ne. Jamil ko ya ce masa ya haƙura, zai maida ita idan zama bai kare a tsakaninsu ba. Amma har ga Allah ba a yanzu zai maida ita ba. Dan ya fi so ta shiga hankalinta, inda idan ya maida ita ɗakinta za ta kiyaye. Ta san kuma darajar aurenta da ta yi wasa da shi. Ahmad ba da ransa na so ba suka yi sallama. Dan har aka sallami Nimra kuka take akan Hindu ta cutar da ita.
Sai yake ganin kamar a yanzu ya kamata a ce Jamil ya mai da Nimra saboda kar abin ya mata yawa. Nimra. Rufe idonta kawai tai tana jin mami na bambamin faɗa. Da shi kaɗai ne namiji a duniya da zaki kashe kanki a kansa? Har a ce tun safe baki sa komai a bakinki ba? Kashe kanki zaki? To wallahi maza tashi ki ci abincin nan kafin na ci ubanki. Shi yana can hankalinsa kwance, ke kina nan kina neman kashe kanki a banza. Ai duk da na tsane shi, ke ce kika jawo wa kanki. Har a ce kawace take juya ki san ranta? A yanzu da take ki tabaro ba shi kenan ba? Da mu uban me zaki zo kina yi? Ni dai idan haka zaki shige ɗaki ki dinga kin cin abinci, wallahi gwara ki zo ki koma wajen Adama. Ki je can ki karata. Kar ki bari na dawo ɗakin nan ba tare da kin ci abincin nan ba. Daga haka mami ta fice daga ɗakin a fusace. Dan duk Jamil da take da Adama ta bata labarin yadda Hindu ta kai Nimra ta baro, sai da ta ringa zabga faɗa dan san bata kawo Nimra shashasha bacci. Nimra ko buɗe idon da ta yi bayan mami ta fice daga ɗakin, hawayen da take ta riƙewa suka hau zubo mata. Dan baɗa ciwon da take ji a ƙirjin ta ɓata baki ne. Dan ko sakin da Jamil ya mata bai riƙe ta kamar da ta gano irin cin amanar da Hindu ta mata ba. Idan ta tuna yadda ta saki jikinta da Hindu ta ba ta yadda, sai ta ji wani sabon ciwon ya rufe ta. Da na sani iya ce, ji take da ma tana da damar da za ta mai da hannun agogo baya, da bata so mu sakin jikinta da Hindu ba. Hawai ta hau ba ta labarin da bata san hassada take mata ba. Tsannakan da kawai ma take ji idan ta tuna yadda Hindu ta ringa saka ta yin abubuwa. Abubuwan da a yanzu da ta tuna, ta gane Jamil ya so ta, ya kuma yi haƙuri da ita. Dole ma ya auri Nana, saboda Hindu sai da ta san yadda take, ta daina bashi duk wata kulawa, bayan ta san Jamil mutum ne shi mai sanya ga an kula da shi, kama daga abincinsa har zuwa ga shimfiɗarsa. Ahmad da kansa ya ƙara bata labarin irin zaman da yake da Hindu. Ashe ma duk labarin da take bata duk ƙarya ce. Ba ma a kwanta da ita ba balle har a tsofar da ita. Ta riga da ta san ba abin da za ta iya yi Jamilu ya saurare ta ko ya yarda da ita. Amma za ta so a ce ya yarda cewa bata ci amanarsa ba. Kawai so take ta wanke kanta daga zargin da yake mata, ko da kuwa ba zai mai da ita ɗakin ta ba. Amma ya blocking ɗinta, bata san ta hanyar da za ta same shi ba. Kullum ta yi sallah sai ta kai ƙarar Hindu wajen Allah, dan ba ta jin za ta taɓa yafe mata cutar da ta mata. Wai a labarin da take bata na abubuwan da Jamilu yake so ta ringa faɗa wa Nana da yawa Jamil saboda ta siye zuciyarsa. Bayan a nan zuga ta ita take yi ta ce ta ci uban Nanan. Tunda take ba taɓa ganin mai hali irin Hindu ba. A wajen Jasim take jin labarin ya bar ƙasar, dan kiran Hajiya Rabi'a ta roƙe ta akan tana so a kawo mata Jasim. Dan a yanzu gani take ba abin da ya rage da zai saka ta farin ciki sama da Jasim. Shi kaɗai a yanzu ya rage mata. Da a ce Jamil ma zai bar mata shi da ta bashi kulawa duk da bata bashi a baya ba. Ta yi nadama abubuwa da dama da ta aikata da ta ɗauke shi a matsayin wayewa. A surutun Jasim ta je na Jamil na ƙasar waje. A ranar haka ta ci kukanta ta gode wa Allah don ta san ta rasa Jamil kenan. Tunda Amal ta ce mata ta tura mata bidiyon, ya ce Allah ya kyauta. Ta san ya haƙura da ita. Ila ma saboda tsanar da ya mata ya saka ya bar ƙasar. Ina ma a ce ya yarda da ita, ina ma a ce ya bata dama ta gyara kurakuranta. Yadda take ji a yanzu, ko su Amal ba ta jin za ta iya faɗa musu wani abu a yanzu da ya shafe ta. Hindu ta koya mata hankali. Tsabar damuwar da take ciki ba ta ko iya cin abinci. Da daddare ko bacci bai zuwa kusa da ita, haka za ta yi ta juyi tana ji dama a ce duk abin da ya faru mafarki take yi. Har aikin nata ma tsanarsa ta yi, don ta sala aikin ta haɗu da Hindu. Shawarar Adamu kawai ta ɗauka wajen yin sallar dare idan ta bacci ya ƙi ɗaukar ta. Tana kuɗin yin sallah za ta ɗan ji nutsuwa, har kuma ta samu bacci ya ɗauke ta. Hindu. Hannunta mahaifiyarta ta daka. Sniper ɗin da ta siyo don ta kashe kanta da shi ya watse a ƙasa. Mahaifiyarta ku ta jawo ta da ƙarfi ta hauyar fama da mari tana: "A gidana za ki kashe kanki? Ni za ki jawo masifa bayan wanda kika jefa mu a ciki? Idan kashe kanki ke so ki, to zo ki bar gidan nan, ki tafi can waje ki je ki kashe kanki." Hindu da ke jin kamar zuciyarta zai fita, ta riƙe kafan mahaifiyarta da ke ta ƙoƙarin janta don ta yi waje da ita. Tana, "Dan Allah ki yi haƙuri Hajja, kar ki kore ni. Kowa ya juya min baya, shi yasa na yanke kashe kaina. Idan kika kore ni wajen wasan je?" "Wajen tsinannen da ya miki ciki da auren ki Hindatu. Wajen sa zaki je. Wallahi da a ce na san abin kunya da zaki jawo min kenan, da na zubar da cikin ki na huta. Wai a ce da auren ki ke bin maza? Da auren ki kika je wani yi miki ciki, Hindu?" Mahaifiyar Hindu ta fashe da kukan bakin ciki tare da fusge kafarta daga riƙon da Hindu ta mata, ta yi waje. Dan jinin ta sai da ya hau a lokacin da ta kira Ahmad dan ta ji me Hindu ta masa ya sake ta. Annan yake labarta mata cin amanarsa ta yi. Wai har ciki gare ta. Ya kuma faɗa mata irin abubuwan da ta aikata wa ƙawarta don kawai ta kashe mata aure. Faɗa tashin hankalin da ta shiga ɓata baki ne, don san bata taɓa kawo wa Hindu za ta aikata haka ba. Wani irin shaƙa ta kai wa Hindu, inda ta dage sai ta gaya mata dalilin da ya saka ta ci amanar mijinta. A nan Hindu ta hau labarta mata irin zaman da take da Ahmad da dalilin da ya saka ta ci amanarsa. San bata taɓa kawo irin zaman da Hindu take yi da Ahmad kenan ba.
Don kullum cikin nuna musu take Amir kwanciya ne kawai baya yi ta taka shi. Ashe duk ƙarya take zuba musu. Wannan dalili ya saka ba ta so a ringa zuwa gidanta. Bayan jibgar da ta mata, washe gari haka ta taske yin Hindu suka nufi wani ƙaramin private don a zubar da cikin. Sai dai likitan na duba Hindu ya wuce musu idan har aka nemi zubawa da Hindu cikin nan za ta iya rasa ranta. A yi haƙuri a ban mata cikin. Haka Hindu ta ringa rusa kuka, ita ma tana kuka don ta san Hindu ta jawo musu abin kunya. Har kusan baki ta soyi wa Hindun cikin ɓacin rai. Hindu kwatan tana kukan fili har sai da ta koma yin na zuci don san bata kawo komai zai kwaɓe mata haka ba. Tana ta neman Muktar ma a waya don ta faɗa masa cikin da take ɗauke da shi don ya sani, ta kasa samun sa a waya. Anas ko da ta kira shi kace kace ya mata, har yana rantsuwar duk ranar da ta ƙara kiransa sai ya nemo ta ya kulle ta. Dan dukan da Jamilu ya masa ya sa ya rasa haƙoransa na gaba. Gashi bai zo ya sami biyan buƙatarsa akan Nimra ba. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida dan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.